Ga muhimman abubuwan da suka faru a Najeriya a yau ɗin nan wanda in dai baka san su ba akwai 'yar lukutar matsala. Na farko, kotu ta umarci da a ci gaba da riƙe Malam Nasiru El Rufai har sai bayan babbar sallah. Doka ta farko a Najeriya shine fa kada kai faɗa da wanda ke kan mulki. Domin ku duba dai Malam Nasiru El Rufai abokin su ne, amma saboda ya yaƙe su a siyasance ku ga yadda ya ƙare. Sai labari na gaba, yau fa gwamnatin Najeriya, ko ce gwamnatin Baba Bola Tinubu, ta gurfanar da sojin nan da ake zargi da yunƙurin juyin mulki a Najeriya. Waɗanda ba sani ba, ko in ce kamar yadda kowa ya sani fa, idan aka kama ka da yunƙurin juyin mulki a Najeriya ko a juyin mulki a ƙasar ku, kamar cin amanar ƙasa ne, kuma cin amanar ƙasa hukuncin kisa ne. Shi da yaman juyin mulki in dai baka ci nasarar kammala shi ba, to kana ruwa tsalle tsalle. Sai labari na gaba, jam'iyyar APC ta fitar da list ɗin kuɗaɗen masu fitowa takara a cikinta. Nan shine kujerar da ake nema, nan shine kuɗin na gani ina so, nan shine kuɗin nomination, sannan kuma in aka tara kuɗin total gashi nan. Alal misali, kujerar shugaban ƙasa kuɗin na gani ina so naira miliyan 30 ce, kuɗin a baka kujerar naira miliyan 70 ne, sannan kuma total gashi nan naira miliyan 100. Idan kai ƙasa ga ta governor, ga ta senator, ga ta House of Rep, shi ma fa naira miliyan 100, miliyan 1 ce nan kuɗin na gani ina so, sannan naira miliyan 9 kuɗin a baka nomination, total miliyan 10. State Assembly shi ma dai kuɗin form ɗin shi naira miliyan 1 ne. Eh, kuɗin na gani ina so naira miliyan 1 ne nan, gashi nan kuɗin nomination, sannan kuma kuɗin total gaba ɗaya naira miliyan 6. To ba abin tambaya anan shine, wani kuke ganin za mu tara kuɗi mu fito mu ma a cikin waɗannan? Sai labari na gaba, matar Baba Bola Tinubu fa za ta ziyarci Kano, Najeriya. Ta shirya tafiyar ta tsaf, za ta zo ta gaisuwa ga mutanen Kano, ko kuma ce ta zo ta yi ralin siyasa ne, Allahu alam, gashin da ta zo da garin Kano. Sai labari na gaba, Baba Bola Tinubu ya sauke ministan gida da kuma ministan kuɗi yau ɗin nan fa a Najeriya. Ina nufin ɗan giwa kenan da kuma minista Edun. To kun ci taliyar ƙarshe ake cewa ko menene? Sai kuma labari na gaba, wanda a halin yanzu ana zargin Baba Bola Tinubu da saka hannu a duka rikicin da ke faruwa a jam'iyyar ADC. A inda bidiyo yana nan yana yawo, a inda aka ji Bajan Miyala, Bajan Bibiyala, Bajamiyala. Ku yi haƙuri, ban iya faɗa sunan ba, na yi ƙoƙari na iya na kasa. A inda aka ci Bajan Miyala, wanda kowa san shi jiga-jiki ne kuma ɗan jam'iyyar Baba Bola Tinubu ne ba, iya ba wa ɗan jam'iyyar ADC wato Abeji dai shawara da ya ci gaba da zama a jam'iyyar ADC fa, ya tarwatsa su, ya sa su ci gaba da faɗa a tsakanin su, abin da suke so kenan. Wanda hakan ya sa suka ce fa duk abin da ke faruwa a jam'iyyar ADC da sa hannun Baba Bola Tinubu. Sai kuma labari na ƙarshe, har yanzu fa ana zargin da cewa fa kamar Kwankwaso da Peter Obi za a tsayar a jam'iyyar ADC. Wannan haɗakar ta yi wa mutane da yawa fari, wasu kuma ta yi musu baki. To amma ba abin tambaya nan shine, kuna cikin wanda ta yi wa farin ko kuma kuna cikin wanda ta yi wa baƙin? Ku gaya min ra'ayinku a comment section, Allah samu dace.